Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadudu kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Ina kowa barka da shan ruwa. Muna cikin wata mai alfarma, wata mai daɗi, wata mai karama. Ramadan Karim kenan. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah kuma ya rubuta ladan azumi. Allah ya kyautata mana yadda muke so. Alhaji, ka yi magana, Hajiya kin yi magana. To ina so wayannan mutum biyun, Alhaji Abba ne sunan shi, yana ƙasar Dubai, a yi mishi addu'a. Hajiya tana Paris, Balki, Hajiya Balki, ana kiranta Hajiya Balki. Ita ma mata addu'a saboda su suka fitar da wannan maganan nan. Sun ce in yi bidiyo akan gemage, tun daga ƙoƙon kan gemage har zuwa sauran gangan jikin gaba ɗaya, in faɗa mutane abin da na sani a kai, a ɗauka ana amfani da shi. Wannan ma wata ladan ne, saboda idan ba su tsayar sun gaya mun haka ba, ni ban da time ɗin wannan. Saboda ko da yaushe akwai baƙi. Insha Allah zan fara da kan gemage. Kaga gemage kansa kaman kura ko dila za ka ce, saboda ba tsuntsu mai haƙori. Suna da baki dogo da amma haƙori babu sai gemage. Gemage yana da haƙora. Haƙorin bakin gemage ka duba, ƙasa 30, a sama 30. Haƙori 60 ne a bakin gemagen da ya riƙa, ka duba. Amma ƙananan gaba ɗaya 14 ne ƙananan, ba su kai ma 15 ba. Amma wanda ya riƙa sosai, ka buɗe bakin ka ƙirga. Yana da harce irin na dabbobi. Zan fara bayani akan harshen gemage ne, harshen gemage a kansa zan yi magana yanzu. Mai gida, idan kana tantama sihiri gaskiya ne ko ƙarya ne, ka nemi harshen jemage. Tik ko tak, babu je ka dawo. Ka nemi wuta ka ƙona. Ba ya zama toka ba, sai ka ɗauki ashwaki ka dangwala. Wannan tokan harshen jemagen ka goga a bakinka, ka goge haƙorinka da shi sosai. Ka wanke bakinka ka tufar. Ka je ka tsaya gaban mutum yana riƙe da abunsa, ka ce, "Wane, eh, abu kazan ka bani," zai baka. Bai sai ce, "Kai waye, me yasa ka ce in baka?" Sai ka tafi tukun hankalinsa zai dawo. Amma ban baka da ka je ka yi sata da shi ba, don sata ne. Dan za ka iya shiga shago yanzu ka karɓa abun da za ka karɓa ka tafi, mai shi bai isa ya ma magana ba. Wancan za su yi ma godiya ma. Kuma ana rufe baki da shi harshen jemage idan ka samu. Kar ka ba kanka wahala, ka nemi fatan dila. Ka saka harshen jemage a cikin fatan dila, ka ɗinka shi kamar yadda ake ɗinka laya, ka saka wallet naka. Saɓani ne. Duk yanda ka yi, mutum zai kawo maka masifa ko farmaki ba zai same ka ba. Za ku na saɓani da shi. Kuma duk wanda ka buɗe baki ka ce, "Wane, ina son abu kaza fa," zai iya maka alheri. Harshen jemage har yanzu idan ka ƙona ka saka a turare ka shafa, za ka haɗu da babban mutum. Idan babban mutum yana da niyyar maka kyautar miliyan 5, idan ya je zai ƙara maka miliyan 5 a kai. Ni na faɗa. Na yi wa kaina, an yi an bani. Ko a azumin nan an bani. Faɗin magana kai tsaye ne ba daɗi. Sannan ni idan zan baka sirri ko zan gaya ma sirri, sai na fara amfani da shi na ga yana yi ko baya yi. Sirrin dolar nan da na bayar jiya, wani yana magana a kai. Mai gida, abin da baka sani ba ka tambaya. Ni ban ce ka yi dole dole. Ban ce ka zo wajena ba, na ce in ka ga dama ka yi ne, in baka ga dama ba ka bar shi. Kai da naira ma baka da shi balle dola. Ai daga nan ma ka san kai matsiyaci ne. Ba da ire-irenka ba, kuma ba don ire-irenka na ba ba, masu zuciya na ba wa. Mai zuciya ko bai da shi zai tashi ya yi aiki ya samu ya yi wa kansa. Kai da mucaccen zuciya ne, kai kana zaman kashe wando, yaushe ma za ka ga dola balle ka samu. Ba kai na ba bidiyon ba, sannan ba kai na ba sirrin ba, wayanda suke da niyyar yi su na ba. Ka gane? Ni ba wanda za ka ƙalubalance ni akan magana ba ne. Kowane magana ka kawo yana da amsanta. Ban ce su zo wajena musu aiki ba fa. Na ce su yi wa kansu ne. Idan sun zo wurina za su kashe kuɗi. Ka ji bidiyon mana, ku ku ji bidiyo ɗaya ba ku ji na biyu ba sai ku yanke hukunci. Wannan shashanci ne. Kan gemage. Kan gemage. Macen da take neman haifuwa shekara da shekaru bai yi ba, ki nema kan jemage ko busasshen kai ne. Ki jefa a ruwa ya kwana, amma sai al'adanki ya zo. In gari ya waye ki ɗauki wannan ruwan da ki sha sau uku sai ki yi wanka. Kan gemagen sai ki nema tsumma, ki naɗe kan gemagen a tsumma, ki tona rami ki binne.
Al'adan nan da ya zo, al'adan gaba zai zo, idan ya zo na biyu bare zo ba, in Allah da ki ya samu ciki. In kin haifu ran suna ki tona rami sai ki cire kan gemagen ki jefar. In ba haka ba zai iya jawo miki kunika. Kama a haife yaro yanzu kafin a yaye wani yaro ya zo yana yi. Kan gemage. Kan gemage ana kashe mutum da shi. Amma ba zan bayar ba, ka binne da sunan mutum a makabarta. Masifa ne. Kan gemage idan ka zuba hatsi a ciki yanzu, idan kana so ka yi abun mamaki a garin nan, kowa ya ringa mamakin ka. Idan ka zuba hatsi a bakin kan gemagen har ya cika, sai ka nemi rami ka tona ka binne. Idan ka binne wuri mai sanyi, hatsin zai tsiro. Idan hatsin ya fito, ka tabbatar hatsin ya tsiro, hatsin ya fito gaba ɗaya. Kan gemagen da wannan ciyawan hatsin ka haɗa su ka daka, yayi laushi, ka yi wanka ɗaya da shi mai gida. Kwana 40 na baka, idan ka yi wanka da shi kwana 40 na baka, duk inda alherin Ubangiji zai zo sai ka samu, sai an yi mamakin ka. Idan da baka da takalmi sai ka hau mota mai zafi wanda su da kansu mutanen ma za su yi ta mamakin ka. Kan gemage ne yake yi. Fiffiken gemage idan kana son bukatan ka tafi ƙasar waje, ta kasa samun biza kwata-kwata, da fiffiken gemage ake yi. Za ka cire fiffiken gemage, ka san fiffikensa ba gashi ai, fata ne. Fiffikensa duka biyu za ka cire, ka ƙona. Idan ka ƙona sai ka rubuta alam nashara kafa tara, ka zuba turare ka ringa shafawa. A gida za ka samu biza, ko ta yaya ne Allah zai aiko ma wanda zai ma biza. Kafan gemage, kafan gemage, kafansa, kafansa, kafan gemage. Idan abun nan ya yi wuya, ka buga nan, ka buga can, abun nan ya yi wuya, ya kasa yiwuwa ne, ka yi iya sanin ka ya kasa yiwuwa, ka nema kafan gemage ƙwaya ɗaya. Kar ka daka, ka jefa kawai a ruwan ƙwarya, ya kwanan gari ya waye ka yi wanka da shi. Ka ɗauki kafan gemagen, ka saka kafan gemagen da ɗanyen a wuta, ka yi hayaƙi da shi ka fita. Billahi lazi idan ka fita kafin ka dawo za ka dawo da abu. Kowane irin abu ne. Ni na faɗa, na yi ne ya yi, in Allah ya yarda. Hanjin gemage. In kana so yanzu ka aure wata, ko kuma kina so ki ɗaure mijinki ya daina biye-biye, ko kuma kina so, ko kuma kana so ka ɗaure matanka ta daina biye-biye, hanjin ne kawai za ka ciro. Hanjin gemage. Akwai wani wannan kaba, yana da zare-zare haka ai. Zaren kaba, za ka haɗa da zaren kaba ne. Sai ka nema takalmin mai shi. Ka kwantar da hanjin da zaren kaban. Ka nema tsumma, farin tsumma, ka nannaɗe takalmin, ka nannaɗe takalmin da farin tsumma. In ka nannaɗe ka gama, ka tona rami sai ka kwantar da shi a ciki. Wacce kaza ke ce wannan kina yawo, daga yau ki daina. A'a, wane kaza kana yawo, daga yau ka daina. In ba ni ba, ba wata. Ka tofa ka binne ka tafi mai gida. Ko kin mutu ba zai aure wani ba. Ko ka mutu kai ma matarka ba za ta aure wani ba. Wannan kun fa yakun ne, na yi ne. Ka gane? Mu bar wannan. Kashin gemage, yara masu fitsarin kwance. Ka ɗeba kaɗan kawai. Ka zuba wa mai shi a ruwa ya yi wanka da shi sau ɗaya. Idan fitsarin ya dawo kawai idonsa zai buɗe, zai je ya fitsari. Idan yara suna shaye-shaye, idan yara suna shaye-shaye, ƙashin jikin gemagen ne za ki nema da yawa ki daka shi. In kin daka ya yi laushi, ya yi laushi, ki tankaɗe, ki sake dakawa ya yi laushi. To wurin ruwan da suke wanka da shi ki ringa zuba musu ba tare da sun sani ba. Wanka ɗaya ɗaya kawai. Ko kuma wanda yake shaye-shaye zuba mai a shayi ko a ruwa mai shi ya sha, in ya sha ya haramta. Gemage da bakinsa yake kashi, da bakin yake fitsari. Da bakin yake kashi, amma yana fitsari ta baya. Bare ƙara shan kayan maye ba. Har yanzu gemage, ƙashin gemage, ƙashin jikinsa kuma again. Ko kuma in baka haƙarƙarin gemage na farin jini ne. In ka daka yayi laushi ka haɗa da kwalli ko turare ki ringa shafawa. Za ki ga farin jini na ban mamaki. Hantan gemage na samun kuɗi ne, na samun duniya ne. Ni da nake gaya ma yanzu ba abun da Allah bai bani ba sai dai jirgin sama. Ban da jirgin sama gaskiya. Amma Bature zai fitar da mota yanzu na yi niyya yanzu zan siya. Kana musu ka zo. Mai gida, Allah ya sa mu dace. Allah shi ne fa'alu lima yuridu, abin da ya ga dama zai yi. Kar ka ja da ikon Allah. Ikon Allah ya fi ƙarfinka.